Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Ƙasa ƙasa tana faɗin, "Wallahi ba zan yi wanka ba. Shekaran jiya fa na yi wani abun ma ai ɓarnar ruwa ne. Wando na kuwa ba shi da datti ko kaɗan, abin da ba fitsarin kwance nake yi ba.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Balle a ce na masa fitsari. Wanke jikina zan na shafa turaren Rauda da kayan kwalliyarta, na ari kayanta na je na zo kafin ta dawo. Ba dole a ƙi so na ba, kin haifo ni mummuna." Daga nesa rantsatsiyar restaurant ɗin da ta saka ya ajiye ta, sannan ta shaida masa duk rintsi kar yayi nisa za ta taɓo shi. A nutse take jefa ƙafarta cikin takun salon tafiyarta mai tsarin gaske da ɗaukar hankali, ta nufi hanyar shiga ta asalin babbar hanyar tana mamakin yau. Yau wajen babu tarin tarkacen 'yan mata da samari da cikar abubuwan hawa kala-kala. Mai tsaron ƙofar ne ya dakatar da ita yana faɗin, "Yau akwai baƙi a ciki, ba a shiga ko tare kike da ita." A ran ta ayyana, "Ku ga sakarci, ai yau kowa ya siye wajen nan tunda na fito sai na shiga." A bayyane kuwa sai ta yi ɗan murmushi tana dubansa ido cikin ido ta ce, "Tare muke mana, bai ce maka zan zo ba ne?" Gaba ɗaya yanayin Rauda ya saka shi gaza mata gardama. Irin sassanyen ƙanshin da take fitarwa da yanayin shigarta kuwa ya tabbatar masa tabbas ita ɗin kalar tafiyar manya da ke cikin wajen nan ce. Don haka ya kauce mata ba tare da ya ja ta wata maganar ba, ya bata damar shiga. Ko tikitin shigar bata cira ba, don yau ai ba zancen ka ciri kati, restaurant baki ɗaya yau babu mai cin abincinsa sai waɗanda ke ciki sun tafi. Don 'yan oda kaɗai aka amshi odar su, su ma an faɗa masu sai fa daga bakin ƙarfe 11 za su fara zuwa amsar abincinsu. Duka kaf ma'aikatan wajen yau sun duƙufa ne don biyan buƙatar biya Maraɗi da abokansa. Bata ji ɗar ko ɗaya ba a zuciyarta har sai da ta shiga filin da ake cin abincin, idanuwanta suka sauka saman manyan kujerun da ke ajiye da asalin VIP da mutanen da ke zaune, gashi su ɗin ma hanyar shigowar suke kallo. Kaɗan kaɗan inda muryoyi biyu suka fi tashi, ta Ishaq sai ta baƙon Yusuf wanda ya masa jagabar kawo masa wasu motoci tun daga China a jirgi. Motocin ne da yawan gaske kuma manyan motoci ba ƙananu, shi yasa abokan shi wanda suke harkar motar tare kamfanin ƙera ta ya ga dole shi zai kawo motocin ya biyo su a babban jirgi da ya sauka yau ɗin a ƙasar Niger. To tun da ya zo bai ci abinci ba, ya ce babu irin abincinsu, shine Yusuf ɗin ya kawo shi nan ya ci su wuce, domin daga nan can park ɗinsa za su wuce, sai kuma ya yi tiket komawa don ba zama ya zo yi ba shi ma. Bata san me yasa ba, bata taɓa tsintar tsigar jikinta ta miƙe ko alamun jin tsoron shiga cikin duban maza ba sai wa'incan ƙwaya ukun can da suke zaune ba sai yau. A hankali ta lumshe idanuwanta sakamakon jin muryar wannan matar mai ɗauke da tufafin wajen tana faɗin, "Bismillah, ki ƙaraso." A hankali ta ɗan haɗiye yawu ganin kusan su dukansu da ke kallon wani abin da wannan mai kama da ƙwai ɗan gaske wanda duk ɗan China nan baya ɗaukar hankali kamar nasa yanayin fatar. Yana sanye da wandon da za a iya kira three-quarter. Da matsatstsun ƙafafuwansa a wani irin cike, gashi kwance, jikinsu luf-luf. Sai riga mai ruwan baƙi siɗik, ƙaramar riga domin ta lafe a jikinsa, ta bayyana da yanayin jikinsa irin na mai abdo, har da wata sarƙa a wuyansa wacce tashin farko ta ayyana wa ranta cewa Kirista ne suka ɗago jin an ce da mace ta ƙaraso. Ishaq yana tunanin ko Nafisar ce ta shigo bayan ya faɗa mata idan aka bata damar shigowa ta tsaya daga baya ta yi kiransa ya taso, boss na tare da baƙo inda suke ta zo. Sai dai kafin ya idasa tunanin ya samu kansa da zubawa wacce ke tsaye ido, ita ma tana masa wani irin kallo, zuciyarta ta shiga dokawa da gudu-gudu. Dawowar babbar masu kula da baƙin, hannunta riƙe da wata kwalba da kuma wani kofi na kwalba fari ƙal mai ɗan tsayi, ta ga Rauda a tsaye bata ƙarasa ba, ta samu kanta da tsayuwar ita ma ta kalli Rauda ta juya ta kalli wajen su Yusuf ta ƙarasa tana faɗin, "Sa ba baƙuwarka ba ce wannan?" A hankali ya ɗauke dubansa tun kafafen da ya yi da ido ya kalli kwalbar juice ɗin da ke hannun matar, zai yi magana Ishaq ya riga shi yana faɗin, "Baƙuwarsa kuma ba baƙuwarsa ba ce.
Baƙuwarsa ce, Rauda ta faɗa a hankali a lokacin da ta ƙarasa wajen kujerun da suke. Ta zauna a wararriyar ɗayar da ke facing ɗinsu, tana haɗiye yawun da ya kafe mata a baki don ta samu ƙwarin gwiwa. A karo na biyu ya sake zuba mata ido, ita kuma matar ganin bai ba da umarnin komai ba, sai kawai ta dube ta. Rauda kwalbar nan da abin buɗewa ta ajiye mata, bata cire murfin ba da kofin a dab da ita saman wani ɗan tebul ɗin ta juya don kawo mata takardar abin da suke sarrafawa ta zaɓa. Ƙirjinta ne ya yi wata irin bugawa sakamakon idanuwanta da suka shiga cikin nasa, saboda tun ɗazun basarwa take ta yi don ma kar ta yi ido huɗu da wani ya kore ta. A sallame su, ba na son takura. Mu je mana, ba na son shirme. Za ka tsaya kana magana da yarinya? Ka sallame ta idan kana sallamar ta, ba na son takura. Maganganun da ya faɗa a shekaran jiya kenan tun a wajen baiwa maza abinci da wajen hanyarta ta dawowa gida. A hankali ta ji leɓenta na bushe mata duk da irin man leɓen da ta ɗan goga. Ƙasa-ƙasa ta yi wa idanuwanta tana jin wani yanayi mai kama da muzantuwa ko rashin jin daɗin zama a haka a kusa da su. Da ƙoƙarin rasa kuzarinta har kunnayenta suka jiyo mata muryar a shaƙe ta ɗan China nan yana faɗin, "He, a yau na yarda da maganar ka Ishak da kake cewa kuma a nan akwai 'yan mata masu class da iya gyaran jiki. Ban taɓa ganin budurwa a nan da ta yi gyara irin wannan ba. Kaga wannan wani level ne da zai sa macen da ta san kanta take yi. Mu a can mun saka shi cikin layin tarbiyyar 'ya'yanmu, koyar da su zuwa ana gyara musu jiki a salon. Kaga hannunta da ƙafafuwanta sun yi lif-lif, kalli fuskar ta tamkar santsin ƙwai, leɓenta ga alamun taushi ne da su." Kallon da Yusuf ke masa ya ɗan bashi mamaki har ya saka shi ɗan taƙaita maganarsa. Dama ba zai wani zu ba ne yake yin maganar ba tsari. No, a hankali ne yake yi, sai dai duk abin da yake magana kansa ya ƙura masa ido ne, kuma a hankali yake faɗan cike da mamakin yanayin Rauda da kuma yadda eh, ashe da gaske ne a nan ma akwai 'yan mata masu class haka. Wani irin takaici ya riƙe mata zuciya a lokacin da aka bata ɗan littafin restaurant ɗin ɗan don ta zaɓi abin da za ta ci. Ba komai ya sa ba sai ganin eh fa da gaske yau babu sa'a a fitowar, domin waɗannan ukun ne kawai za su zauna a nan ɗin su ishe su. Sai kawai ta ba matar littafin ta tana mata alamun ba za ta ci komai ba. Ta maida dubanta kan Ishak da ke magana a hankali maimakon da ɗan ƙarfi ƙarfin da ya fara maganar ɗazu. Yanzu kamar wanda baya so ta ji abin da ke bakinsa ya ce, "Sa, na fitar da ita ne?" Bai san dalili ba, tambaya aka masa da yaren da ya ji bayan yaren mahaifiyarsa Larabci, amma sai amsar ta so gagararsa har ya ɗan zuba masa ido na 'yan sakwanni ya ƙi ce masa eh ko a'a. Ya dai ɗauke dubansa ya maido duban nasa kan baƙonsa ya ce, "Wannan motar da ka gani ita nake so a kawo, amma kwana biyu. Ɗayan Moma za ta hau, ɗayar kuma baban Yusuf." Yar dariya mutumin ya yi ya ce, "Man kana ririta iyayenka fa, ba za a duba su a park ba ne?" Kai ya ɗan girgiza ƙasa ƙasa sosai yana sake ɗago kaifaffun idanuwansa ya ɗora saman hannunta. A lokacin da ta amsa waya tana sauke ƙafarta da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Sai sun hau kafin wani ya hau a nan." Ƙasa ƙasa Rauda da zaman ya gundure ta da tarin haushin mutanen wajen kansu take amsa wayar wani tsohon saurayinta wanda ta masa laƙabi da Adnani. Ba yaro ba ne, mutum ne mai shekaru, sai dai kuma ba tsoho ba ne. A yadda ya faɗa mata shi maraya ne gaba da baya, kuma wai ba shi da ƙani ko ƙanwa. Mutumin Morocco ne, yanzu haka lambar ta ƙasar Morocco ce ya yi kiranta da ita. Yayi yayi ta gwada masa gidansu ta ƙiya, har ya yi tafiyar nan a yadda ya faɗa mata zai je ne ya gama dukiyar iyayensa kaf a siyar da na siyarwa, ya bayar da na bayarwa, a tattaro ya dawo Nijar da zama, don yanzu Morocco ba ta masa daɗi tunda ba shi da shaƙiƙi ko ɗaya. Ya jima a ƙasar Nijar, yana ɗan jin Hausa da French sosai da Larabci. Ya nuna Rauda da gaske ya zo wajenta, hakan ya sa ta sulluɓe don ita kam bata ganta a duniyar aure ba. Kuma fa zai kai uncle ɗinta a shekaru. Ba za ta so ta ja shi a ƙasa kamar yadda take jan ƙannanun samarinta, amma shi baya ji, ga kyauta irin mai gigita wannan. A nutse ta miƙe tana jan ɗan mayafinta da ya sauka daga kanta ta mayar ta ɗauki jakarta, ko cikanku bata ce da su ba. Hasali ma ko sake kallon su bata yi ba, ta yi gaba cikin tafiyar ta mai tsarin gaske tana amsa wayar. A tausashe suna magana da Yaren French dan da shi tana gane komai, shi ma haka. Dubansa ya ɗauke yana jin zufa na taron masa a tafin hannunsa. Sai kuma ya bi bayan Ishak da kallo, wanda ya miƙe har yana haɗe tafiyarsa ya bi bayanta. Man, rigima kuka yi da madam ne? Na ga ta zauna bata ce komai ba, kuma ta tashi ta tafi. Abokinsa ke tambayarsa bayan ya ɗan taɓo shi don ganin ya ƙurawa hanyar da suka bi ido. Idanuwansa ya maido kansa, sai ya rasa gane yarensa. Kwata-kwata ya kasa gane abin da ya faɗa, sai kawai ya buɗe bakinsa a natse ya ce, "Ko a yi mana take away? I'm tired, man." Cike da gamsuwar cewar a gajiyan ne, dan ganin ya fara laluben lullumshe ido, ya nuna masa ai normal ne, a haɗa masa abincin su tafi da shi. Miƙewa ya masa nunin yana zuwa, ya nufi hanyar da Ishak ya bi haka kawai ba tare da ya san abin da zai tsinta a wajen ba. Da hannunsa ya yi wa masu dafa abincin magana, ta biyo shi da sauri ya haɗe ya furta, "Ku yi mana take away kawai." Daga haka ya yi shiru ya ci gaba da tafiyarsa har kunnayensa suka ringa jiyo masa maganganun mace kamar wacce ke cikin yanayin tashin hankali. A hankali ya ja ya tsaya yana soka hannayensa cikin wandon da ke jikinsa, ya zuba masa ido su uku. Ishak a tsakiyarsu, Nafisa na magana tana faɗin, "Wallahi sai na kai ƙararki. Me na yi maki Ishak? Ita ce fa ta ji min ciwon nan da ke cikin fuskata shekaran jiya da ka kai ni asibiti. Dan kawai muna maganar ta a mota ranar da muka kai maku abinci ta shaƙe ni, ta ja ɗan kunne na, kuma yanzu ta mare ni." Ta faɗa, "Na cire tiket ɗin faɗa da ita tun da na zagi iyayenta. Hakan na nufin tana iya halaka ni. Wallahi sai na kai ƙararta a min tsakani da ita, sannan na kai ta fadar mai da magaran ko ta sarkin sanda a mana tsakani da ita. Idan ita mahaukaciya ce, ni ba zan yarda ta kuma dukana ba. Ke ma ki zagi iyayena mana, dan kawai na zagi iyayenki?" Da ƙarfi Nafisa ke maganar, hawaye na shatata a fuskarta, dan a wajen da ta ɗauke ta da mari yanzu a gefen wajen da ta ja mata shati ne. Har ga Allah ita bata ganta ba, da bata bari ta cin mata ba. Sai jin saukar mari ta yi a lokacin da suke rigima ita da mai tsaron ƙofar nan ya ce ba za ta shiga ba. Wace ake jira ta jima da shiga. Bata san mahaukaciya ba ce Rauda da bata shiga harkarta ba, amma wallahi sai ta kai ƙararta dan ba za ta ci bilis ba. Yaushe rabon duniya da faɗan duka in ba wulaƙanci ba? A hankali Isha ke faɗin, "Nafisa, yi magana a hankali na faɗa miki. Boss na ciki fa. Kin ga mu je waje na musu maslaha. Ina amfanin faɗa 'yan mata da ku? Mu je waje na shirya ku. Na tabbata an samu rashin fahimtar juna ne." Yana faɗa yana danƙo hannun Nafisa ne, haka kuma ya miƙo hannunsa da nufin riƙo na Rauda. A hankali ta ja baya tana sakin leɓenta na ƙasa da ta dantse tana dubansa. Ta ƙi yarda ya kama ta, ta kuma ƙi yarda ta bi su. Dakatawa yayi yana kallon ta tsakani da Allah. Da farko niyyarsa sai ya wulaƙanta yarinyar nan tunda ta ja masa tsaki a mota. Amma a yau gaba ɗaya tunaninsa ya sauya a kanta. Har ya zamto yana jin ko da wani ya ce zai wulaƙanta ta ba zai bar shi ba. Da kula ya ce, "Rauda ko?" Rauda ta sake cikin cikin da fuska ta ƙi bashi amsa. A tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri, an ɓata miki, ki yi haƙuri, ta zage ki. Mu je waje a sasanta ku. A nan bana so oga ya fito ya same mu cikin wannan halin ransa ya iya ɓacewa. Ki yi haƙuri mu je waje ku sasanci juna. Kin ji?" Rauda ta ɗan taɓe baki ta ƙi kama hannun da yake miƙo mata. Ƙasa ƙasa sosai ta buɗe bakinta cike da yanayin yanga da take ainihin asalin halittarta ta ce, "Ni babu inda zan bi ku. Maslaha kuwa ni da ita sai a gaban sarki wanda zai ja min kashedin karna kuma in ba haka ba na rantse maki yanzu na fara tsaga fuskarki dan mai zagin iyayena ya zauna lafiya dube shi ki duba. Shi ma zan yi shiru ne ba zan amsa shi ba, amma ba zan taɓa ganin girmansa ba." Da sauri ya sake zubawa fuskarta ido da yanayin furucinta ya saka shi kafe leɓenta da ido har ta dasa aya ta juya ta fice ta babbar ƙofar hankalinta kwance. A hankali ta samu kanta da lumshe idanuwansa don ya daidaita buguwar zuciyarsa da take faman yi. Yana buɗe idon ya ga Ishak ya rungume Nafisa a jikinsa yana ba ta haƙuri da alƙawarin tunda ta san gidan su Rauda za su je a sasanta su. Amma ta kiyayi zagin iyayen mutum. Wasu fa akan iyayensu mahaukata ne. Kansa ya ɗauke sanadiyyar wayarsa da ta fara vibration.
Wayar mutum biyu ne kacal ke kiransa. Layin ma su kaɗai suke da shi, mahaifiyarsa da mahaifinsa. Don haka tana fara vibration ya zuba idanuwansa yana karanta suna kamar haka, Mai Martaba. Idanuwansa Da suka ɗan canza kala ya juyar a hankali ya ɗaga kiran can ciki ya yi sallama sannan ya saurara. Sallamarsa ya amsa da sauri ba tare da ya tsaya ja masa aji ba kamar yadda ya saba. Hakan ya sa ya sake gyara tsayuwarsa yana sauraro. Ummin ka ce tun jiya da daddare muka ɗan samu matsala. Ta shiga ta rufe. Na zata za ta buɗe min da safe. Ta ƙi buɗewa. Na kasa haƙura na sa aka kirawo mai gyara ya ɓalla min ƙofar, shine na same ta ciwon ta ya tashi. Yanzu haka muna cikin clinic Nando ta ƙi min magana, shine na ce bari in kira ka. Na ga baka kiraye ta ba yau kwata-kwata. Tun da ya fara magana ƙirjinsa ke dokawa, zuciyarsa na neman ɓallowa daga bakinsa ta fito waje. Jin ƙarshen furucin mahaifinsa bai iya ce masa komai ba, sai katse kiran da ya yi har baya ganin da kyau ya ƙaraso inda su Ishak ke tsaye ya ce, zan je Nando. Ami ba ta da lafiya, ka kula da shi kawai. Kuma kar ka zo, ka san Abba yana nan. Daga nan ya yi gaba da sauri bai ko tsaya ya kula motar da suka zo da ita ba, don ba zai iya tsayawa har su fitar da motar ba su tsayar da shi. A inda yake ji yake yi ina ma yana da wata baiwa ta ɓacewa ya bayyana a inda yake so. Da ya ɓace ya bayyana a jikin mahaifiyarsa. Yana fitowa da sauri ya sha gaban wata adaidaita, bai tsaya jira ba ya zagayo ya shiga yana faɗin clinic Nando zaka kai ni. Mai adaidaitar ya kasa motsawa saboda budurwar da ke cikin adaidaitar zaune tana amsa waya. Sanin kowa ne a garin da magaran idan har mace na cikin adaidaita namiji ya tsayar da ita ba za ta ɗauke shi ba ko nawa zai ba mai adaidaitar, sai in ita macen ce ta ba da lamunin a ɗauke shi. Don haka cikin tausasawa mai adaidaitar ya ce, ka yi haƙuri malam, ka tsayar da wata. Na ɗauko mace a ciki ne. A irin wannan lokacin gani yake yi yaushe zai fita ya tsayar da wata, ta yaya ne? Gaba ɗaya ma ji yake yi tamkar ba shi da jini a jikinsa. Dukkan wata gaɓa ta jikinsa ta daina aiki, sai dokawar da zuciyarsa ke yi wata ta wuce misali, wanda ya tabbatar in har yana da hawan jini to yau ba abin da zai hana shi tashi. Da sauri ya kalli macen da aka ce an ɗauko yana karkatawa don lalibar kuɗin da ke aljihunsa. Gaba ɗaya ciro 'yan jaka goma goma sababbi kalkal lokaci ɗaya yana shakar ƙamshin da ke jikin mayafinta, haka kuma yana dubanta. Ya samu kansa da jin zai iya faɗa mata inda zai je, ya san za ta aminta su yi tafiya tare ko don furucin da ya ji ta yi a kan iyaye. A tausashensa yana kallonta sai ya ji nauyin niyyar da ya yi na bata kuɗaɗen nan duka. Bai san dalili ba, a hankali ya ce, mahaifiyata ce ba lafiya, idan ba takura ki bari a ajiye ni. Bata taɓa jin damuwar wani bawan da bata sani ba na neman zama damuwarta sai yau. Bata taɓa ɗagawa wani gardi ƙafa ba komai laushinsa da tsarin halittarsa sai yau. Bata taɓa garawa wani ɗan uzurinsa ta bar nata ba sai yau. A hankali ta ɗauke dubanta daga saman fuskarsa ta ce, mu je ka kai shi Aminu. Rauda ta faɗa a hankali tana ɗauke dubanta a kansa. Tuƙi Aminu yake yi a nutse ba da garaje ba. A daidai ta wajen da za su yi kwanar Nandu ɗin, kwanar da Nandun ke jikinta, wani mai mota ya daki gaban adaidaitar tasu. Adaidaitar ta daku da jikin garu amma bata faɗi ba, gabanta dai ya yi ratsa-ratsa. Mai motar so yayi ya gudu don a lokacin da ya ga adaidaitar bata faɗi ba, da sauri ya so juyar da motarsa ya yi tafiyarsa don
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina.
Mummunan zato.
Munan Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Ya Sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.
Duniya ta yi mata ranɗanɗan yawon bariki da kuma sharholiya da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila.
Laila.
Gangar sheɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shine abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya Mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa. Wai shin laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.